Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Esreza ya wallafa. Tana zuwa babu ko sallama ta ce, "Uban me ya kawo ka ƙofar gidanmu bayan na maka iyaka da ni? Na faɗa maka babu ne babu kai ko? Abin da ya rage tsakanina da kai shine ka lissafo dukkan abin da ka san ka taɓa kashe min, ni kuma zan ninninka maka kayanka. Bayan haka kar ka ƙara nuna ka san ni. Idan kuma ba haka ba, wallahi Ibrahim, sai ka yi da na sanin Siyama da ka yi a rayuwarka. Zan sa a kulle ka har ƙarshen rayuwarka." Siyama ta faɗa ranta a mugun mugun ɓace, domin har ga Allah ya kai ta bango. Gara ta yi masa barazana ko zai ji tsoro ya rabu da ita, ta sakata tawala a rayuwarta. Cikin karyewar murya Ibrahim ya fara faɗin, "Siyama ta, karki min haka. Wallahi na yarda zan baki ki ci gaba da yin wannan aikin naki, amma ba zan iya rabuwa da ke ba. Wallahi da gaske ne ina son ki kuma na haƙura da komai. Dan Allah karki min haka, zan iya mutuwa wallahi." Ya ƙarasa yana sunkuyawa a ƙasa. Wani irin banzan kallo ta yi masa kafin ta ce, "Inna lillahi, wai ni ma me ya kai ni? Ai gashi na jawa kaina annoba. To bari ka ji, na rantse da girman Allah, ko mutuwa za ka yi ka dawo ka ƙara mutuwa, ba zan ƙara bari ka ganni ba. Na baka nan da kwanaki 3 ka kawo min lissafin ka, zan biya ka komai. Idan kuma ka wuce kwanaki 3, to wallahi dukkan abin da ya same ka kai ka jawo wa kanka." Ta kalli Haladu da ya rakuɓe a gefe ta ce, "Idan shi wawa ne kuma dolo ne bai san abin da yake yi ba, to kai ka sanar da shi babu ni babu shi. Idan kuma ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Soyayya ce mun yi a baya, yanzu kuma na ce na gama, ba zan yi ba. Kana dai ji ko?" Haladu ya ɗaga kai da sauri, ita kuma ta juya za ta shige gida. Da sauri Ibrahim ya kamo gefen hijabinta yana faɗin, "Dan soyayyarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Siyama, kar ki azabtar da zuciyata da sanki. Wallahi Siyama babu wasa a maganata. Zan bar ki ki yi komai, ni ina son ki a haka." Siyama ta juyo a zuciya ta ce, "Sakar min hijabi kamun na wanke fuskar ka da mari. Wai kai wani irin maye ne mara zuciya? Ana soyayya dole ne?" Ibrahim ya miƙe tsaye yana kallanta, ganin yadda ta ɗanyi fari alamar rama. Sai hakan ya ƙara fito da haskenta, ga wani irin kyawu da ta yi masa fiye da kullum. Jin santa yake yi har wani fasgarsa yake yi kamar maganaɗisu. Ya ce, "Siyama, ke da kanki kika yi min alƙawarin ba za ki bar ni ba, kuma kin ce." Kafin ya ƙara cewa komai ta fusge hijabinta ta juya za ta shiga cikin gida, amma bata ankara ba sai jinta ta yi a cikin jikin Ibrahim kwance kamar ta samu gadon bacci. Sosai ya haɗa jikinsa a karo na farko yana sauke ajiyar zuciya, har wani limshe idanu yake yi, yana jin ina ma za su dawwama a haka shi da Siyamar tasa. Shi kansa Haladu ba ƙaramin shock ya shiga ba ganin abin da Ibrahim ɗin ya yi. Sosai ya tabbatar da cewa Ibrahim baya cikin hankalinsa. Idan kuwa ba haka ba, ta yaya zai rungume ta bayan nuna masa tsanar take yi har tana faɗin ko mutuwa ma zai yi sai dai yayi? Ita ko Siyama tsabar mamaki yasa bata fahimci komai ba, sai ta ji yana ƙara kwantar da kansa a wuyanta har wani sauƙi ajiyar zuciya yake yi. Idan bata yi ƙarya ba har wani wari yake yi na ƙazanta. Sosai ta dawo cikin hankalinta, ai kuwa da wani irin ƙarfi ta shiga raba jikinsu, amma Ibrahim ya ƙi bata damar hakan. Ta yi iyayenta amma ya manne ta sosai har neman karya ta yake yi. Ita kuwa ganin ta kasa kwacewa ne ga azabar riko yasa ta fashe da kuka, amma ina Ibrahim bai san tana yi ba. Sosai take kuka tana dukansa ta ko ina, amma shi sai limshe idanuwa yake ya faɗa duniyar tunani. Ganin kamar baya cikin hankalinsa ne yasa Haladu zuwa ya shiga kwatarta da ƙarfi. Da ƙyar ya yage ta daga jikinsa yana janta a baya. Ita kuwa Siyama ganin haka yasa ta kwasa da gudu ta yi cikin gida. Daidai za ta shiga falo shi kuma Kawu Inuwa zai fito suka haɗu. Ya ce, "Lafiya, ke da wane ne kuma haka?" Siyama ta fashe da kuka mai ƙarfi tana nuna waje. Kawu Inuwa ya leƙa sai dai bai hango kowa ba. Ganin ta shige ciki ne ya sa shi girgiza kai ya bar gidan yana mamakin Siyama. Kawai ta shiga ɗakin su ta tarar da Fati da Binta kowace na danna waya. Bata ko bi ta kansu ba ta shiga rusar kuka kamar wacce aka yanke wa kafa. Miƙewa ta yi ta shiga ban ɗaki ta sakarwa kanta ruwa ba tare ta cire kayan jikinta ba. Sosai su Fati suka bi ta da kallo jin irin kukan da take yi, har Fati za ta tambaye ta amma ta ga ta shige ban ɗaki. Hakan ya sa ta fita zuwa ɗakin Nasiru. Sosai ta shiga wanke jikinta har lokacin tana jin sa a manne a jikinta, tana kuka tana tsine masa. Ko da ta fito Binta kawai ta gani a ɗakin, bata ce mata komai ba. Ta kwashi kayan da za ta sanya ta koma ban ɗakin. Tana gama shiryawa ta fito falo domin ɗaukar abinci, amma tana zuwa ta ga Umma da Nasiru da Yaya Bala da Kawu Inuwa har ma da Fati duk sun saka waya a gaba suna kallo. Gabanta ne ya buga domin jin ana kiran sunanta a cikin maganar da ake yi ta cikin wayar, duk da cewar kuwa da Turanci ake maganar. Kallon Umma ta yi ta ga wani irin kallo da take yi mata. Haka ma Yaya Bala shi ma. Kamewa ta yi a gurin ta kasa gaba kuma ta kasa baya domin bata san kuma me ta ƙara yi ba. Umma ce ta ce, "Hakika samuwarki a cikin mu bai amfana mana komai ba sai masifa da tashin hankali. Wato mu iyayenki mu ne abincin mutunci har kina faɗa wa duniya cewar ba mu da mutunci ko? Yanzu Siyama, mai muka yi miki a duniya da muka cancanci wannan abin bayan zubewar mutuncin da kika jawo?
Mana shine sai kin ƙara tozarta ma a cikin idanun duniya. Yaya Bala ya ce, "Umma, ki yi haƙuri, duniya ce, wanda ma bai zo ta ba tana jiransa, bare kuma wanda ke cikinta. Mu dai Allah ya gani wannan abin da ta faɗa, idan sharri ta yi mana Allah na gani, idan kuma gaskiya ne shi ma Allah zai saka mata." Umma ta fashe da kuka tana face majina. Gaba ɗaya lamarin Siyama ya fi ƙarfinta. Bayan wannan abin da ta yi bai ishe ta ba, har sai ta tabbatar wa da duniya cewar iyayenta mutanen banza ne. Kawu Inuwa ne ya iya faɗin, "Haba Siyama, me haka kika yi? Me iyayenki suka yi miki? Mai suka rage ki da shi a duniya da zaki wulaƙanta ma haka? Siyama, me duniya za ta baki wacce baki samu tare da mu iyayenki ba? Yanzu wannan abin da kika faɗa wa duniya, kin san iya lokacin da abin zai kai yana yaɗuwa?" Siyama dai gaba ɗaya kanta ya kulle. To ita me ta yi kuma me ta faɗa? Ganin bata gane ba yasa ta juya da sauri ta ɗauko wayarta. Ai kuwa daga ɗazu da ta kunna wayar zuwa yanzu har ta sami kira sama da guda 50. Oga Peter, Aida da kuma nambar Ibrahim da kuma ta Nusi. Sosai ta rikice har ma bata san wa za ta fara kira ba. Kafin ta danna kira sai ga kiran Oga Peter, amma ta ji ba za ta iya ɗaga kiran kowa ba a halin yanzu sai na Aida. Ita ce kaɗai za ta iya rarrashin ta har ma ta yi shiru. Kira ɗaya ta yi, Aida ta ɗaga wayar a rikice. "Siyama, kina ina ne? Kin ga abin da ke faruwa kuwa?" Siyama ta ce, "Please Aida, wai menene? Na kasa fahimtar me ke faruwa." Aida ta ce, "Kar ki damu, na san aikin waye. Yanzu dai ki tabbatar kina gida. Kuma idan Oga Peter ya kira ki, kar ki ɗaga har sai na ce miki ki ɗaga. Yanzu ki shiga WhatsApp, zan turo miki da bidiyo ɗin. Akwai waɗanda nake zargi, bar na tabbatar." Ita dai Siyama sai gyaɗa kai take yi tana sauraron ta. Dama ta san Aida ita ce komai nata. Wallahi da babu Aida a rayuwarta da yanzu ta gama lalacewa. Suna gama waya ta kunna data, kasancewar ta daɗe bata shiga WhatsApp ba, sai ta tsaya saƙonni suka gama shigowa kafin ta shiga saƙon Aida. Ko kafin ta buɗe ta ga an yi rubutu a ƙasa, sai ta karanta rubutun kafin ta shiga playing video ɗin. Cikakken labari akan Siyama Olosha tare da kafar yaɗa labarai na BBC. Sosai gabanta ya faɗi, da sauri ta danna kan bidiyo ɗin kasancewar dama ya gama buɗewa. Wannan mutumin da Oga Peter ya haɗa su da shi a matsayin ubanta na ƙarya shine zaune a cikin gidan jaridar BBC yana ba su labarin da bata san a ina aka ƙirƙiro shi ba. Sosai zufa ke karyo mata jin irin ƙaryar da mutumin ke shiryowa, har da faɗin wai iyayen Siyama ɗin ne ba sa ko iya ciyar da ita. Haka makarantar ma shine ya ɗauki nauyin biya mata domin iyayenta sun ce ba za su iya ba. BBC suka yi masa wata tambaya da ta sa Siyama sakin fitsari a gurin domin jin amsar da Olosha ya bayar. Aka ce masa har yanzu kuma iyayen nata ba su neme ka ba ko dan ganin yanzu 'yar tasu ta samu abin duniya. Olosha ya ɗan yi dariya ya ce yanzu haka halin da ake ciki kenan, ganin Allah ya ɗaukaka ta shine suka zagaya gefe suna lallaɓa ta, har take nuna min cewar za ta daina amfani da sunana ta koma yi da na ubanta. Sannan yanzu haka tun bayan faruwar abin tana gidan iyayenta ne, har yanzu bata zo gurin da nake ba. Gaskiya na yi mamakin irin wannan butulcin da Siyama Olosha take son yi min. Sosai Siyama ta shiga tashin hankali mara misaltuwa, domin kuwa Olosha ci gaba yayi daban kaɗo abubuwa masu yawa, domin har mahaifinta da ke kabari Olosha bai bari ba sai da yayi masa sharri. Daga ƙarshe ya ƙarasa da faɗin cewar a lokacin da take hannunsa ta bar addinin Musulunci, amma bai san yanzu ba ko iyayenta sun mayar da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Siyama ke nanatawa. Tana jin wayar tana ƙara amma ko ta kanta bata bi ba. Ita ta ma rasa wani irin tunani za ta yi. Ganin ana ta kira ne yasa ta duba wayar, ganin Aida ce yasa ta ɗaga ta kai kunne. Aida ta ce, "Kin ga, ki nitsi ki ji abin da zan ce miki. Kin san su wane ne suka yi wannan aikin?" Siyama ta girgiza kai. Aida ta ce, "Adawiya da Badawiya ne, amma abin da nake so da ke shine kar ki amsa kiran kowa kuma ki zauna a gida. Yanzu haka Oga Peter yayi kiran gaggawa domin shi ma har yanzu bai gano gaskiya ba. Ni ma bincike na yi, duk da har yanzu ban tabbatar ba, amma dai ina da tabbacin su ɗin ne. Yanzu dai idan na dawo zan kira ki. Kar ki amsa kiran kowa, na faɗa miki, kin ji ko?" Ba tare ta ce komai ba ta kashe wayar tana bin wayar da kallo. Daidai lokacin Nasir ya shigo ɗakin ya bi ta da wani irin kallon tsana ya ce, "Wallahi Siyama kin yi asarar rayuwarki. Da har ina tunanin butulcin da kika yi wa Ibrahim, ashe har da iyayenki ma za ki iya yi. Wato kin ɗaukaka kin samu abin duniya, bari ki sauya kowa domin kar a dame ki ko? To ga ki ga duniyar nan ga kuma Olosha. Oh sorry, ashe fa kin koma Siyam Olosha Kirista ko?" Kalansa take tana son ta ce masa wallahi ƙarya ne ake mata, amma harshen ta ya ki bata damar yin hakan. Nasir ya ce, "Kafin Umma ta zo gara ma ki tattara kayanki ki tafi zuwa gurin ubanki da ya wadata ki da komai wanda mu muka kasa baki." Nasir ya fita yana jin barin ciwon hannunsa ba da Allah sai ya kusa ɓaɓɓalla wannan yarinyar. Kuka take yi sosai tana tunano babban abin da zai sa su da wuya su yi mata haka. Dama har ƙiyayyar da suke yi mata ta kai haka? Yaya Bala kuwa da ƙyar ya yi sa'a Umma ta sako daga fushin da take yi da shi, amma har yanzu ta ƙi yarda su yi maganar Siyama. Shi kansa damuwar da yake ciki ce ta sa bai ko zauna da ita ba. Farko ya ɗauki abin da zafi, Amma rasuwar matarsa ya sa ya tattara komai ya sa a gefe. Yana so ya nusar da Umma cewar abin da Siyama ta yi laifi ne, amma yanzu tunda ya faru a jawo ta a jiki domin kar ganin haka ya sa ta fara tunanin yin abin da ya fi haka. Amma ganin yadda Umma ta yi din ne ya sa bai tare ta da maganar ba. Sai da aka yi sadakar bakwai kafin ya samu damar tunkarar Kawu Inuwa da maganar akan ya sanar da Umma ko za ta haƙura. Ai ko Kawu Inuwa ma ya fahimce shi, hakan yasa ya samu Umma da maganar. Sosai Umma ta shiga masifa akan saboda me za a jawo ta jiki bayan ta gama zubar musu da mutunci. Sai da aka yi da gaske kafin Umma ta haƙura akan za a raba Siyama da zuwa ko ina, sannan makarantar ma ta gama kenan, kuma ta sanar da Ibrahim ya turo ko bai da komai a ɗaura auren, domin dai shine kaɗai wanda ta bari yake zuwa gurinta, har kuma ta tabbatar wa da iyayenta shi ɗin take so. Haka dai aka bar maganar akan gobe za a zauna da ita a jiyan da abin zai kasance, sannan a yi wa tafkar hanci. Washe gari kuwa tun misalin ƙarfe 8 na safe yayi Ibrahim ya ci karo da wannan sabon bidiyo ɗin a Facebook, ga kuma turo masa da shi da mutane ke ta yi a WhatsApp. Sosai ya shiga cikin tashin hankali ganin wata sabuwa. Farko ya so ya ƙi yarda da batun, amma idan ya ga yadda mutumin ke magana kuma gashi tsoho, sannan kuma ai gaskiya ne, yanzu ta mayar da sunanta Siyam Olosha ba wai Siyama Alhassan ba. Daidai lokacin Nasiru ma ya shigo ɗakin nasa yana nuna masa. An taru akan a samo mafita, sai taro ya dawo sabon tashin hankali, domin kuwa lokacin da Umma ta ga wannan bidiyo ɗin kasa magana ta yi. Aiko ana cikin haka sai ga Siyama ta fito. Sosai Umma ta shiga faɗin abin da ke ranta, shi ma Kawu Inuwa zuwa yanzu ya yi laushi da al'amarinta. Sosai Yaya Bala ya shiga bawa Umma haƙuri tana faɗin, wallahi Siyama ba 'yan rufin asiri ba ce, mai muka yi mata a duniya da muka cancanci haka? Haihuwarta da muka yi ne laifi ko kwarainanta da shayar da ita da muka yi, kula da rashin lafiyarta ko ɗaukar nauyin makarantarta? Sosai Umma ta ba su tausayi, har dai Yaya Bala ya ɗauke ta ya mayar da ita ɓangaren sa. Shiru yayi yana tunanin abin yi, anya kuwa wannan shirin da yayi ba matsala ba ne? To me zai yi shi da ba shi da lafiya? Wata zuciyar ta ce ka je ka sami ita Siyaman ku yi magana, domin har yanzu baka san komai akan abin ba. Haka ya tashi ya nufi ɓangaren su Siyama. A ɓangaren sa da wuya da Badawiya kuwa, Adawiya ce ta ce ba wai shawo kan wannan tsohon ne matsalar ba, yanda za mu shirya zama da gidajen talabijin ɗin shine matsalar. Shiru Badawiya ta yi tana tuna cewar ai tana da wani saurayi mai aiki a BBC, sannan kuma shi ɗin babba ne a gurin. Badawiya ta ce wannan mai sauƙi ne, kawai dai amincewar shi mutumin ne matsalar. Adawiya da bata yarda ba ta saki tsaki ta ce wallahi duk ke ce kika ja mana wannan abun, da yanzu ba wannan maganar ake ba. Ita dai Badariya shiru ta yi domin kuwa tabbas ta san ita ce ta jawo komai. Badariya ta ce yanzu ke ki ji da shawo kansa, ni kuma zan haɗa musu zama koda da gidan rediyo ne guda uku. Haka suka shirya, kowace ta fara gabatar da nata aikin. Lokacin da Adawiya ta fara samun Olosha da maganar bai yarda ba, domin ba ƙaramin jan kunne Ogafita da Siyama ɗin suka yi masa ba, musamman ma bayan samun wannan nasarar tasu, domin kuwa har kuɗi suka ƙara bashi. Babu yanda Adawiya bata yi ba amma ya ƙi yarda, hakan yasa ta bar shi har na tsawon kwanaki 3. Nan ma babu yanda bata yi ba amma ya ƙi. Sai da suka mallaka masa gida har da mota kafin ya yarda zai yi hira da gidan rediyo. Farko cewa yayi sai dai a yi audio, amma suka ce kar ya damu, babu abin da zai faru. Idan ma Oga Peter ya ce a biya shi komai da ya bashi su za su biya. Hakan ya sa ya yarda. Suka zauna suka shirya komai yanda abin zai tafi. A ɓangaren Badawiya kuwa dama su ma BBC suna so su yi hira da ita Siyama ɗin domin magana na ta yawo a kanta. Wasu sun ce musulma ce, wasu kuma sun ce Kirista ce. Hakan yasa babu wata wata suka saka musu rana. Bayan fitar bidiyo ɗin kuwa sai ga abin da suke so ya samu, domin kamar dama abin da ake jira kenan, labari ya yaɗu ta ko'ina. Sosai abin ya yi musu daɗi. Suna jira kawai su ji labarin ƙwace aikin Baby and Me da za a yi da kuma rikici tsakanin iyayen Siyama da Siyama ɗin da kuma Peter da Olosha. Badariya ce ta tura bidiyo ɗin cikin group ɗinsu, duk da cewar kuwa wasu da yawa sun gani. Hakan ya sa Oga Peter ya tara taron gaggawa. Adawiya da Badawiya ne suka fara isa gurin. Kafin ka ce me kowa ya hallara amma babu Siyama. Cikin tsananin tashin hankali Oga Peter yake tambayar Aida ina Siyama. Ita ma Aida ta ce bata san inda take ba. Nan fa Peter ya shiga faɗa yana zage-zage, wai ita me ya hana bata zo ba. Adawiya ta ce to tana ganin ita yanzu ta zama sele, to me zai kawo ta? Yanzu gashi irin abin da ubanta ya jawo mutane. Kuma an yi taro domin a shawo kan abin, ita ya kamata a ce tana gurin amma gashi bata zo ba. To mu me amfanin zuwan mu? Wa abin zai shafa idan ba ita ba? Aida ta kafe Adawiya da ido tana mamakin ƙarfin hali irin nata. Oga Peter ya daka mata tsawa yana faɗin ki rufe mana baki a gurin nan malama. Sosai kowa ya tsorata da tsawar da Peter ya yi. Shi Oga Peter tsoronsa damar da suka samu kar ta kubuce musu, sannan gashi ya san yadda Siyama take son iyayenta da tsoronsu. Tabbas idan har wannan abin ya bayyana zai iya rasa Siyama, domin ya san iyayenta za su hana ta kuma dole ne ta hannu. Tun ɗazu yake shiga da fita domin neman mafita amma ya rasa. Ya tara wannan taron ne domin ko zai samu wata mafita guda ɗaya. Shi Har ga Allah bai yi zaton ko wasu daga cikinsu ne suka shirya hakan ba. Shi dai ya bari akan Olusha ya yi halinsu ne na 'ya'yan Adamu, kuma dole sai ya kai maganar gaba. Dole sai ya sanar da shi wane ne ya saka shi wannan aikin bayan sun gama biyan sa. Oga Peter ya ce kamar yadda kuka ji wannan mutumin ya faɗa cewar Siyama ba 'yarsa ba ce, to tabbas haka ne, amma komai da ya faɗa bayan haka duka ƙarya ne. Kuma ko da za a gayyaci ɗaya daga cikin ku zuwa hira wani gidan rediyo ɗin, to ta ƙaryata komai da ya faɗa. Badariya ta ce ta yaya za mu ƙaryata bayan ita da kanta bata zo ta ƙaryata ba? Adawiya ma ta ce ai tunda kaji ya faɗa to gaskiya ne, dama haka halin matsiyata yake, daga lokacin da suka samu ɗaukaka babu wanda za su fara wulakantawa sai wanda ya taimake su. Yanzu dai gashi an yi mata abu har yanzu bata ce komai a kai ba, yanzu kuma mun yi taro amma bata halarci gurin ba. Sai a lokacin na Aida ta ce dukkan abin da wannan tsohon ya faɗa ƙarya yake yi, kuma ko shakka babu saka shi aka yi. Ita kuma Siyama tana gida ba ta da lafiya yau sati ɗaya kenan, ko ƙofar gida ma ba ta fita, kuma wayarta a kashe take sai ɗazu ne ta kunna. Yanzu abin da ya dace a yi, Oga Peter, mu nemo su wane ne suka haɗa wannan munafurcin, kuma ko shakka babu suna cikin wannan tim ɗin. Aida na faɗa gurin ya kaure da surutai, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Shi kuwa Oga Peter kansa ya dafe yana tunani. Adawiya ce ta mayar mata da amsa da faɗin sai dai ko idan ke ce kika haɗa komai, domin ko ke ce kika san dukkan wani sirrinta a wannan tim ɗin, domin mu sai yau ma muka san ita ba 'yar gidan Olusha ba ce. Aida ta ce ko kuma ku da kuke bakin ciki da ɗaukakar da Allah ya yi mata ba. A lokaci ɗaya Adawiya ta ɗauke wuta tana kallon Aida. Oga Peter ya ɗago yana kallon su. Lokaci ɗaya ya ce kowa ya yi shiru kuma kowa ya tashi ya tafi, an fasa yin taron. Haka kowa ya tashi sai kallon kallo ake yi, kowa na jin kamar ya kai wa ɗan uwansa duka. Sosai bidiyo ɗin ya ɗauki hankulan mutane, gashi har yanzu babu wanda ya fito ya ce wani abu akan maganar, sai 'yan social media da aka bari da aikin yaɗa ƙarya da gaskiya. Ana cikin wannan halin ne kamfanin magazine wanda Adawiya take musu aiki suka sanar da ita cewar za su yi aiki da ita na tsawon wata 3 a Ingila. Za ta je tare da sauran models na ƙasashe daban-daban domin su yi aiki tare. Sosai murna ta samu tim ɗin na su Oga Peter, duk da cewar yana cikin damuwa, amma bai hana jin daɗin wannan abu ba. Washe gari sa Adawiya suka tashi zuwa Ingila bayan ta gama shiryawa Badawiya komai. Shi kuwa ɓangaren Ibrahim, Haladu na jansa yana turjewa kamar sabon mahaukaci. Sosai yake turjewa yana kiran sunan Siyama. Shi dai Haladu abin da ya gani kuma ya ji ya fi ƙarfin hankalinsa. Sosai ya ƙara tabbatar da cewar tabbas Ibrahim yana son Siyama so ba na wasa ba. Duk inda suka wuce sai an bi su da kallo, domin kuwa Ibrahim buɗe baki yayi yake kiran sunan Siyama. Duk wanda ya san shi da Siyama kuwa dariya yake yi masa. A haka ya kawo shi har cikin gidansu kafin ya sanarwa da Hajja komai da ya faru tsakaninsa da Siyama. Ai kuwa Hajja ta fashe da kuka ganin yadda ɗan jikan nata ya koma kamar sabon mahaukaci akan mace. Sosai take kuka tana bashi baki akan ya rufa musu asiri kar ya kashe kansa akan mace. Amma ina, Ibrahim sunan Siyama kawai yake ambato. Tashi yayi ya ɗauko wayarsa ya shiga gurin namba ya latsa kira, amma bata shiga ba. Ita dai Hajja tana kallon sa tace Ibrahim, yanzu akan mace ka mayar da kanka haka, macen ma irin wannan mara tarbiyya da tunani. Dan Allah ka yi haƙuri ka samo wata, ka cire tunanin Siyama a ranka, domin ka ji ta ce ba ta son ka. Dan Allah kai ma ka yi zuciya, ka ji ɗan lele na. Ibrahim ya ɗaga kai ya kalli Hajja, sai kawai ya sunkuyar da kai ya fara ƙoƙarin tashi zai fita. Da sauri Haladu ya tare shi yana faɗin wallahi Hajja a shiga tsakaninsa da wannan yarinyar, domin tsaf za ta iya aikata abin da ta ce. Kin ga yadda take magana kuwa, har fa cewa ta yi za ta sa a batar da shi idan ya ƙara nuna ya santa. Ni dai Hajja shawarar da na bashi ita ce tunda har ta ce ya je ya yi lissafin komai da ya kashe mata za ta biya, to kawai ya kai mata. In ya so sai ya yi amfani da kuɗin ya yi wani auren. Hajja ta ce na yarda da maganar ka Haladu, kawai ta biya shi komai nasa. Haladu ya ce ni fa na fara tunanin ma yarinyar ba ta da cikakkun hankali akan ta gaskiya, domin irin abin da take yi kamar na mara hankali ne. Ibrahim dai yana jin su bai ce komai ba har suka gama Haladu ya bar gidan. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki